تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فيه فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
An samu mushkila a wajen fassarar ayan nan. Akwai mushkila a wajen fassara wannan aya ta suratul Baqara, aya ta 253. Allah maɗaukaki ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. A baya mun ji ya wa innaka laminal mursalin. Lallai kai kana cikin manzannin Allah ya kai Muhammad. Sai Allah ya ce waɗancan manzannin tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita wani sashin su akan wani sashi. Minhum man kallama Allah, daga cikin manzannin nan akwai wanda Allah ya yi magana da shi. Wa rafa'a ba'dahum darajatin, kuma Allah ya ɗaukaka darajoji a tsakaninsu. Allah ya fifita darajar wasu akan wasu. Don haka annabawa wato manzannin Allah ba matsayi guda suke da shi a wajen Allah ba, wasu sun fi wasu matsayi. Abinda ayan take nuna mana kenan. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati, mun ba wa Isa dan Maryam wasu hujjoji bayyanannu masu kama hankula. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, kuma mun ƙarfafa masa da ruhi mai tsarki. Mun ƙarfafa ma Isa ɗan Maryam da ruhi mai tsarki. Fahimta mafi inganci, ruhi mai tsarki shine mala'ika Jibrilu. Allah ya ƙarfafa ma da'awar Annabi Isa alaihi salam da mala'ika Jibrilu, don haka ya samu damar yin mu'ujizozi masu yawa a bisa izinin Allah maɗaukaki. Walau sha Allahu maktatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinatu. Da Allah ya yi nufi a bayan an turo annabawan nan, da ba a samu al'ummomi suna yaƙi da juna ba. Da Allah ya yi nufi, da ba a samu yaƙi tsakanin mutane ba a bayan zuwan annabawan Allah. Min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinatu, bayan hujjoji sun riga sun zo musu. Kenan Allah ya turo manzanni domin shiryar da al'umma. Allah ya turo manzanninsa ne da shari'a zuwa ga al'umma. To da Allah ya yi nufi bayan annabi ya zo ya tafi, da ba a samu wata rigima tsakanin ɗan adam ba. Tunda annabawa sun kawo hukunce-hukunce a bayyane, kun san abu kaza ba shi da kyau, abu kaza yana da kyau. Dalilin turo annabawan Allah kenan. Tunda annabawan nan sun taho sun karantar da al'umma, to da Allah ya yi nufi da ba a samu rigingimu tsakanin jama'a ba a bayan tafiyan annabawa. Ashe rigingimun da kaga suna aukuwa Tsakanin musulmi da musulmi ko tsakanin kafirai su yasu ko tsakanin musulmi da kafiri, Allah ne ya yi nufin hakan zai auku. Da Allah ya yi nufin kada a samu wata rigima bayan turo annabawa, da ba a samu rigimar ba. Walakin ikhtalafu, sai dai kuma mutane sun yi ta saɓani, suna ta saɓa ma juna. Faminhum man amana, wani daga cikin mutanen bayan an turo annabin ya yarda da shi, ya yi imani da shi. Wa minhum man kafara, daga cikin jama'an kuma ana samun waɗanda suke kafirce ma Allah maɗaukaki. Walau sha Allahu maqtatalu, Allah ya sake maimaitawa, da yayi nufi da mutane ba su yaki juna ba. Walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai dai shi Allah yana yin abin da yayi nufi ne. Allah yana aikata abin da yayi. Ma'ana, in Allah ya yi nufin wani abu zai auku, to wannan fa abin dole sai ya auku, ko da kai a tunaninka kai ɗan adam abin bai dace ba, domin Allah Maɗaukaki shi ya bar wa kansa sanin hikimar hukuncinsa. Wani ɗan adam bai iya gane hikimar hukunci na Allah Maɗaukaki, sai fa abin da Allah ya yi nufin za ka fahimta. Kana tambaya me yasa aka turo annabawa? Allah ya turo su ne saboda shiryar da al'umma, saboda a samu zaman lafiya a duniya, su kawo shiriya, duniya ta yi daɗin zama. To sai ka sake tambaya, me yasa zuwan annabawan bai magance fitintinu ba? Shine Allah ya ce walakin Allah ya fa'alu ma yurid, Allah yana aikata abin da ya nufi. Ba ka da ikon tuhumar hukuncin Allah. Wannan aya malamai sun samu mushkila wajen fassara ta. Dalilin samun mushkilar saboda wasu hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tabbatattu, ingantattu, amintattu a wajen malaman hadisi. Zahirin hadisan yana saba ma wannan ayar ta Suratul Baqara. An samu wasu hadisai da suka inganta daga Annabi Muhammad, amma zahirin hadisin ya kauce ma abin da ayar nan take karantarwa. Misali, akwai riwaya ta al-Imam al-Bukhari da al-Imam Abu Dawud, Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi mai raƙamin 4001, ko Sahihul Jami'i, hadisi na 7377, hadisin Abu Huraira da Abu Sa'idin al-Khudri, Allah shi kara musu yarda. Suka ba da labari waɗannan sahabban na Annabi Muhammad, qala istabba rajulani, rajulun min al-muslimin wa rajulun min al-yahudi. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam rigima ta kaure tsakanin mutane biyu, ɗaya musulmi, ɗaya ba Yahudi, a kasuwa ne a garin Madina. In ka duba Fathul Bari, Ibn Hajar ya kawo dalilai da suke nuna cewa Sayyiduna Abubakar ne rigima ta kaure tsakaninsa da wani Bayahudi. Bayahudan ma shine Finhasu, wanda muka ba da labarinsa kwanaki. Sun yi rigima da Sayyiduna Abubakar inda ya aibanta Allah Maɗaukaki, Sayyiduna Abubakar ko ya sheka masa mari. To irin wannan rigima kuma ta sake aukuwa tsakaninsu. Da alama sun jima suna rigima da juna, wannan ba Yahudan da Sayyidina Abubakar. Rigima ta sake kaurewa. A wancan karo yake ce ma Sayyidina Abubakar, ai Allahn naku, Allahn kuɗin matalauci ne, mu ne mawadata, don haka yake neman bashi a gurinmu. Wannan dalilin yasa Sayyidina Abubakar ya kwaɗa masa mari. Rigimar ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a wannan karo a cikin kasuwa ne.
Ya sake sheƙa masa mari sai na Abubakar. Bayan ya kwaɗa masa mari, ya sake tashi ya kawo ƙarar sayyidina Abubakar ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato abin da ya faru, in ji Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri, ciniki ne ke tsakanin mutane, tsakanin wannan Bayahudan da musulmi. Ka san in ana ciniki kuma har ma akan kai ga rantsuwa, wallahi ni dai ba zan sayar akan kaza ba. Wannan kuma ce wallahi ni fa dai sai ka sayar mun haka din, ba zan ƙara ba. To irin wannan rantsuwa sai ta auku. Fa qala al-muslimu, sai shi musulmin ya ce, wallazi istafa Muhammadan ala alamin, na rantse da wanda ya zaɓi Muhammad ya fifita shi akan dukkan duniya, ba na ƙari ko ragi. Shi ko ba Yahuda ya ce, wallazi istafa Musa ala alamin, na rantse da wanda ya fifita Annabi Musa akan dukkan duniya, ba zan yi rage ba ko ba zan karɓi abin da ka faɗa ba. Ai kafin ya rufe baki sai da Abubakar ya kifa marmari. Farafa al-muslimu yadahu inda zalika, musulmin ya ɗaga hannunsa, falaqama wajha al-yahudi, ya mari fuskar bayahude. Bayahudan yana da haƙuri, haƙurin na dole, domin in bai yi haƙurin ba abin da zai biyo baya ya fi mari. Don haka haƙurin da ya a wannan lokacin ya zama masa dole. In ka ga Bayahude ya yi haƙuri, to haƙurin nan ya yi tunani shi ya fi masa. Ma in ba haka ba, ba zai barka ba. فذهب اليهودي إلى النبي صلى الله عليه وسلم، wannan ba Yahudi ya taho ga Annabi Muhammad. Fa akhbarahu, ya ce ya Abul Qasim, ya kai baban Qasimu, tunda ba su yarda annabin Allah ba ne ko manzon Allah. Ya baban Qasimu, daraba wajhi rajulun min ashabika, wani mutum fa cikin sahabbanka ya mari fuskata. Fa qala man, ya ce wane ne? Ai Abubakar ne. Akwai wata riwaya da take nuna cewa ba sayyidina Abubakar din ba ne, don ko ya ce rajulun min al-ansar, wani mutum ne cikin musulman Madina. Qala, sai annabi ya ce ud'uhu, ku kira shi. Aka kirawo wannan musulmin, ko dai sayyidina Abubakar ko wani mutum cikin musulman Madina. Fa qala, sai annabi ya tambaye shi, abarabtahu, ka daki wannan ba Yahudan? Kala ya ce an yi haka ya Rasulallah, lalle babu shakka na kwaɗa masa mari. Dalilin da ya sa na mare shi kuwa, sami'tuhu bi suqi, wucewa na zo yi a kasuwa, yana ciniki tsakaninsa da wani musulmi. Musulmin ya ce ya rantse da wanda ya aiko ya fifita Muhammad akan duk duniya. Shi kuma sai na ji shi ya halifu billazi istafa Musa alal bashari, yana cewa ya rantse da wanda ya fifita Musa akan dukkan duniya, dukkan ɗan adam, dukkan halitta. Fa kuntu duka sai ce ai khabithun, ka ji kazami, abin da na faɗa kenan, har ka fifita wani mutum ala Muhammad akan Annabi Muhammad. Fa akhadhatni ghadbatu, shine fushi fa ya kama ni, darabtu wajhahu, ni kuwa kafin in ankara har ma na saka marhanu. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, a lokacin nan Abu Sa'id al-Khudri ya ce fa ghadiba annabi, annabi ya husata da ya ji labari wannan musulmin ya mari ba Yahudi akan wannan magana. Annabi ya yi fushi hatta ru'iya fi wajhihi, har ma an ga alamar fushin akan fuskarsa. Wato hankalin annabi ya tashi, ma'ana annabi ransa ya ɓaci, bai ji daɗin wannan al'amari ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu la tukhayyiru bainal anbiya, kada ku riƙa fifita wani tsakanin annabawan Allah. Akwai riwaya da take cikin Sahihul Jami'i Sagir, manzon Allah ya ce la tufaddilu Bainal anbiya, kada ku fifita wani tsakanin annabawa. Fa inna nasa yas'aquna yawmal qiyama. Annabi ya ce don kuwa mutane za su suma a ranar tashin kiyama. Fa akunu awwala man tashaqqu anhu al-ardu, ni zan kasance mutum na farko wanda ƙasa za ta tsage ya fito daga halitta ta ɗan adam. Fa idza ana bi Musa, ni ne mutum na farko da zai fito daga kabari, amma ina fitowa daga kabari na in ɗaga ido in kalli al'arshi, in ƙara ɗaga ido, fa idza ana bi Musa, sai ga Annabi Musa afizun bi qa'imatin min qawa'imil arshi, yana riƙe da ƙafa guda cikin ƙafofin al'arshi. Ni ne mutum na farko da ƙasa za ta buɗe ya fito. Wannan ya tabbata a cikin hadisai masu ɗimbin yawa ingantattu daga Annabi Muhammad. Babu shakka Annabi Muhammad shine mutum na farko wanda ƙasa za ta tsage ya fito daga kabari a filin hisabi. Shine mutum na farko. Annabi ya ce to amma abin da ya bani mamaki, ina fitowa ido na na kallon al'arshi sai ga Annabi Musa har ma yana riƙe da kafan al'arshi guda. Kun ga alamar da ya riga ni ma fita kenan ko? Fala adri akana fi man sa'iqa, to abin da ya dame ni shine ban sani ba, Annabi Musa ɗin nan yana cikin waɗanda suka suma ɗin, am husiba bi saqihi al-ula, ko kuwa Allah ya masa lissafi ne da wancan suma da ya faru da shi na farko. Shin Annabi Musa yana cikin waɗanda ma suka mutu ɗin kuwa a wannan lokaci da aka yi busan ƙaho, ko kuwa a'a yana cikin wancan mutuwa, bi ma'ana sumar da ya yi a lokacin da Allah maɗaukaki ya kira shi su gana a suratul A'raf? Allah ya ce walamma ja'a Musa limiqatina.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
A suratul A'raf Allah maɗaukaki ya bayyana yadda ya gana da Annabi Musa. Walamma ja'a Musa limiqatina, lokacin da Annabi Musa ya taho wa'adin da muka yi da shi, mun ɗiba masa wani wa'adi ne ya zo na cewa ya zo mu gana da shi don a bashi littafi. Wa kallamahu rabbuhu, Annabi Musa ya tafi dutsen Tur domin ya samu damar ganawa da Allah maɗaukaki, kuma Ubangijinsa ya yi magana da shi. Da ya ji daɗin maganar Allah, ƙala sai ya ce rabbi arini anzur ilaik, ya Allah ka bani dama ka nuna min mana in ɗan kalle ka. Ƙala sai Allah ya ce masa lan tarani, ba za ka taɓa ganina ba. Lan tarani, ba za ka taɓa ganina ba, bi ma'ana a duniya. Aqidar Ahlus sunna kenan. Lan tarani, ba ka taɓa iya ganina, walakin anzur ila aljabali, sai dai kalli wancan dutse. Fa in istaqarra makanahu, in dutsen nan ya tabbata a inda yake, fa sawfa tarani, wanda yake nuna zaka ganni nan gaba, zaka iya gani na. Amma in ka ga dutsen nan bai tabbata a inda yake ba, to sai ka yi haƙuri. In dutse bai ɗauki haske na ba, halittar idonka ba za ta iya ɗaukar haske na ba. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, sa'ilin da ubangijinsa ya kuranye ma wannan dutse haskensa, Ja'alahu dakka, ya mai da dutsen na ya zama kakke. Wa kharra Musa sa'iqa. Ƙaran fashewan dutsen, ƙaran Annabi Musa ba ma hasken Allah Maɗaukaki ya gani ba. Da ka taɓa zuwa inda ake fasa dutse, inda turawa suke fasa dutse suke sa nakiya, ka ji irin ƙarar da ke tashi. Ashe inda duk za a fasa dutse ƙara na tashi. To hasken Allah ya saka dutsen ya narke ya niƙe, ƙaran niƙewan dutsen ya sa Annabi Musa ya faɗi ya suma. Ba ma ana maganar waya ga hasken Allah ba, ƙaran niƙewan dutse, shi ku dutsen ya niƙe ne saboda hasken Allah. To ka suranta a ce kuma hasken ne Annabi Musa ya gani, da tashi ta ƙare. Falamma afaqa, lokacin da ya farfado, ƙala sai yake cewa subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, tubtu ilayka, na tuba, wa ana awwalul mu'minin, kuma ni ne farkon masu imani, ni ne farkon masu imani cikin ƙabila ta banu Isra'ila. Shi ne Annabi Muhammad yake cewa ƙasa ta tsage da aka yi busa cikin ƙaho, ni ne ɗan adam da na fara fitowa daga kabari, amma na ga abin mamaki, don kuwa ina ɗaga ido ina kallon al'arshi, sai na ga Annabi Musa yana riƙe da ƙafa guda. Wanda yake tabbatar da cewa al'arshi na Allah Maɗaukaki yana da sawaye, al'arshin Allah yana da ƙafafu. Yace sai ga Annabi Musa yana riƙe da ƙafa guda ta al'arshin Allah Maɗaukaki. To wannan abu fa ya sa mun tunani, shin a kana fi man sa'iqa, yana ma cikin halittun da suka suma bayan an yi busa na biyu ɗin nan? Am husiba bi sa'aqatil ula, ko kuwa an yi masa lissafi ne da wancan suma da yayi na farko a duniya a lokacin da yake kan dutsen Tur, a lokacin da ya nemi ganin Allah Maɗaukaki? Allah ya ce falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Lokacin da Allah ya kuranye haskensa ga wannan dutse, ya mai da dutsen ya zanne kakke, Annabi Musa ya faɗi ya suma. To ko dai Allah ya yi amfani da wancan suman ne, don haka a wannan rana ta kiyama Annabi Musa ba zai sake suma ba. Wannan tana nuna falala ga Annabi Musa alaihi salam, falala ce, don kuwa Annabi Musa ya taɓa suma a dalilin wata ƙara. Wannan ƙara da ya samu a dalilinta ya suma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu mamaki a dalilin wannan ƙaran ba zai suma ba a lokacin da za a yi busa cikin ƙaho a ranar tashin kiyama. Don haka lokacin da Annabi Musa ya farfado akan wannan dutse yake cewa tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, na tuba gare ka, don kuwa wata baiwa ce gare shi wacce ba kowane annabi ya samu baiwar da ta kai wannan girma ba. Allah yake ce masa ya Musa inni istafaituka ala an-nas bi risalati.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Allah maɗaukaki ya ce ya Musa inni istafaituka ala an-nas, na zaɓe ka akan mutane, bi risalati, da saƙonni na, na baka manzanci, wa bi kalami, kuma na fifita ka akan mutane saboda ka ji magana ta. Kaga wannan wata falala ce ga Annabi Musa alaihi salam. Fa khudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin, ka riki abin da na baka kuma ka zan cikin masu godiya ga Allah. Don haka babu shakka wannan wata falala ce ga Annabi Musa alaihi salam. Al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa mujallal na 4 shafi na 241 Yace a lokacin da Annabi Musa ya farfado, ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, tubutu ilaika, na tuba. Yayi laifi ne? Menene laifinsa? Ya ce yana so ya ga Allah, kuma Allah ya bashi amsa, lan tarani, baka iya gani na. Da a ce laifi ne, da Allah ya gaya masa, ya ce masa walakin unzur ila aljabal, sai dai ka duba dutsen can, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, in dutsen ya tabbata inda yake to zaka iya gani na, in ko bai tabbata ba to ba zaka iya ba. Akwai laifi cikin wannan magana? Babu zunubi. Amma me yasa ya ce tubtu ilaika, na tuba? Wannan darasi ne gare mu. Kana tuba ga Allah Maɗaukaki ko da baka yi zunubi gare shi ba. Ana tuba ga Allah Maɗaukaki ko da ba a yi zunubi gare shi ba. Al-Imam al-Qurtubi ya ce qalahu ala jihatil inaba, ala jihatil inabati ila Allah wal khushu'i lahu inda zuhuril ayat. Ya faɗi wannan kalma ne saboda karkata rayuwarsa ga Allah Maɗaukaki da nuna tawali'u gare shi a lokacin da waɗannan ayoyi suka bayyana gare shi. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wa ajma'atul umma, baki ɗaya malaman musulmai fahimtar su ta zo ɗaya ala anna hazihi tauba ma kanat an ma'siya. Babu wani malami daga cikin malamai musulmai da ya taɓa cewa Annabi Musa ya yi wannan tuba ne saboda zunubi. Babu wani zunubi da ya ma Allah, wai dan ya ce yana son ganin Allah ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Don ko da laifi ne da Allah ya faɗa, da ya kwaɓe shi. Maimakon haka ma sai ya daɗa ba shi ishara ta kwantar da hankalinsa ya gane cewa ba wai an iya ga Allah ba ne, halittarsa ce ƙarfinta bai kai ta ɗauki ganin Allah ba. Sai aka mar ishara da wannan. Da a ce zunubi ne, babu shakka da Allah ya masa gargaɗi a wannan lokaci. Tun da kaga Allah bai masa gargaɗi ba, bai saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Cewa da yayi na tuba, wannan tawali'u ne ga Allah maɗaukaki, tawali'u ne ga Allah, kuma darasi ne gare ka in kana da buƙata wajen Allah ka yawaita istighfari. Shi istighfari ba a yin sa wai don an yi zunubi. Istighfarin nan in kana yin sa, kana suranta tawali'unka ne ga Allah Maɗaukaki. Annabi Muhammad ya ce yana istighfari aƙalla sau 100, yakan yi shi sau 100 a rana. Wani zunubi manzon Allah yake yi? Ashe istighfari kana yin sa ne domin tawali'u ga Allah Maɗaukaki. So wannan magana magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, ni fa ban sani ba, a lokacin da ake busa na biyu ɗin nan wanda Allah ya faɗa a suratu Zumar aya ta 69, wa nufikha fi suri fa
ونفخ بالصور فصعق من بالسماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Allah ya ce wa nufikha fi suri, za a yi busa cikin ƙaho, za a yi busa fi suri a cikin ƙaho. Idan aka yi busa cikin ƙaho, fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi, dukkan wanda ke cikin sammai da wanda yake cikin ƙasa zai suma. Malamai suka ce halitta biyu kenan. Idan aka yi busa cikin ƙaho, wannan busa na farko shine na tashin duniya, ƙarshen duniya. In dai aka busa wannan ƙaho, to ƙarshen duniya ya zo. Allah ya faɗi yadda abin zai zama, wanda ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasa, Allah ya ce za su suma. Malamai suka ce abin da ake nufi, wanda ke cikin sammai dama can sun riga sun taɓa mutuwa, in ban da dai mala'iku. Misali, Annabi Muhammad lokacin da ya yi Isra'i, Lokacin da ya tafi ganawa da Allah Maɗaukaki, ya tarar da annabawa a cikin sammai, wani annabin a sama ta farko, wani a sama ta biyu, wani a sama ta uku, har dai sama ta bakwai. Annabawan nan da suka gabata, annabi ya tarar da su a cikin sammai daban-daban. To Allah ya ce idan aka yi busa cikin ƙaho, wanda duk yake cikin sammai fa zai suma, saboda sun taɓa mutuwa. Annabawa ne, sun taɓa mutuwa, don haka za su suma. Amma wanda ke cikin duniya nan fa, da Allah ya ce wa man fil ardi, shi kan ba suma ba ne, mutuwa zai yi. Illa man sha Allah, sai dai kawai waɗanda Allah Maɗaukaki ya yi nufin ba za su mutu ba. Akwai waɗanda busa na ƙaho ɗin nan idan aka yi shi, su ba sa mutuwa. In ji wa? In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, illa man sha Allah, sai fa waɗanda Allah ya yi nufin ba za su mutu ba. Don haka akwai waɗanda ba su mutuwa. Busa na farko da za a yi na ƙarshen duniya, su kuma ba sa mutuwa. Har ma ana kawo misali da ashuhada, ashuhada waɗanda suka yi mutuwar shahada. Waɗanda suka yi mutuwar shahada dama sun taɓa mutuwa. Busa da za a yi cikin ƙaho ɗin nan ba zai mata su suma ɗin ba, suna nan tsaye wajen Allah Maɗaukaki da takubbansu. Ka duba Umdatul Qari, mujallar na 12, shafi na 353. Busa na farko, halittu da ke cikin sama za su suma, in ji Allah Maɗaukaki, wa man fil ardi illa man sha Allah, thumma nufikha fihi ukhra, sannan a sake busa cikin wannan ƙaho ɗin. Idan aka sake busa cikin ƙaho, busa na biyu kenan, fa idza hum qiyamun yanzurun, sai ga mutane nan a mimmike suna kallo, suna jiran hisabi daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa asharaqat al-ardu bi nuri rabbiha.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Wa asharaqat al-ardu bi nuri rabbiha, ƙasa za ta yi haske, ƙasa za ta haskaka da hasken Ubangijinta ranar hisabi. Wa wudi alkitabu, za a saukar da littafai na ayyuka, kowa a bashi littafinsa. Waji abin nabiyina wa shuhada, a zo da annabawa da masu shaida. Wa qudiya bainahum, ay hukunci tsakanin bayin Allah. Za a yi hukuncin nan bil haqqi, bisa gaskiya, wa hum la yuzlamuna, ba a cutan kowa. Allah ka kyautata makomar mu. Al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin Abu Huraira da al-Imam Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bainan nafkhatayn 40, tsakanin busan ƙaho na farko da busa na biyu 40 ne. To menene 40? Tabi'ai suke tambayar Abu Huraira, ya Aba Huraira, 40 yawman, kwana 40 ake nufi? Kala abaitu, ya ce naki ban cewa eh. Qalu 40 shaharan, annabi yana nufin watanni 40 ne. Kala abaitu, ya ce naki dai, ba zan ce eh ba. Kalu suka ce 40 aman, ko dai shekaru 40 annabi Muhammad yake nufi? Kala ya ce abaitu, har yanzu dai na kin amsa. Abinda manzon Allah ya faɗa ya ce tsakanin busa na farko da busa na biyu 40 ne. Mu bar maganar 40. In na ce shekaru, na yi wa manzon Allah ƙarya. In na ce kwanaki, na yi wa manzon Allah ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma yanzilu Allahu minas sama, sannan Allah zai sauko daga sama. Yanzilu Allahu kai, Allah zai saukar daga sama ma'an, ya saukar da ruwa. Bayan an samu shekaru 40 Da busa ko kuwa kwanaki 40 ko watanni 40, Allah ya baro kansa sani. Allah zai saukar da ruwa daga sama. Fayanbutuna kama yanbutul baqlu. Manzon Allah ya ce mutane za su ringa tsirowa kamar yadda duma ko kankana ke yaɗo. Walaysa min al-insani shay'un illa yabla. Halittar ɗan adam baki ɗaya ruɓewa take idan an binne mutum. Komai ka sani a jikin mutum yana ruɓewa illa azman wahida, sai fa ƙashi guda, in ji manzon Allah. Wa huwa ajbu zanabi, ƙashin jelar mutum. Shi ma mutum yana da bindiye, yana da jela. Akwai ƙashi a maran mutum, wannan ƙashin baya ruɓewa, in ji Annabi Muhammad. Wala yantiqu anil hawa. Abinda manzon Allah ya faɗa ku gaskiya ne. Wa minhu yurakkabu al-khalqu yawm al-qiyama. Yanda ka san ba a samun masara sai an shuka ɗan masara ko, to haka ɗan adam bai fitowa daga cikin ƙasa sai fa a dalilin wannan ƙashi da ya saura daga jikin halittarsa. Haka ɗan adam zai ringa tohowa kamar tsiro a ranar tashin kiyama, in ji Annabi Muhammad. Sahihul Bukhari, hadisi na 4814, Sahihu Muslim, hadisi na 2955. Akwai riwaya ta Ibn Abi Asim a littafinsa As-Sunna, hadisi na 891. Marigayi Al'allamatul Albani ya inganta hadisin a cikin Zilalul Janna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: kullu bani adama ta'kuluhu al-ardu illa ajiba dhanabi. Dukkan jikin ɗan adam ƙasa na ci idan an binne mutum. Idan an binne mutum, kowace gaba ƙasa na cinta banda ƙashin da yake jelarsa, minhu yambutu. Akwai wani ƙashi ƙarami da yake tsakanin marasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga wannan ƙashi ɗan adam zai toho. Tsurowa mutum zai yi a ranar hisabi yanda ake shuka wato amfanin gona ya tsiro, haka ɗan adam zai tsiro. Wa yursilu Allahu ma'al hayati, kuma Allah zai masa ruwan sama. Yanda dai ake ma shuka ruwan sama, haka Allah zai ma ɗan adam ruwan sama. Fayanbutuna minhu nabatal khadir. Manzon Allah ya ce mutane za su dinga tsirowa a dalilin ruwan sama ɗin nan kamar yadda ka san koren shuka ke tsirowa. Hatta idza kharajat al ajsad, sai jikunan mutane sun gama fitowa, sun gama tsirowa, arsalallahu al arwaha, sai Allah ya aiko rayuka. Ashe ba za a aiko rai ba sai gangan jiki ya gama tsira. Fakana kullu ruhin asra'a ila sahibihi min at-tarfi. Manzon Allah ya ce kaga kiftawan ido, kiftawar ido bata kai saurin isowar rai zuwa gangan jiki ba daga lokacin da Allah ya sako shi. Allah na sake rai kafin ka kifta ido har ya iso gangan jiki. Summa yunfakhu fihi sur, summa yunfakhu fi sur. Sannan a sake busa na biyu. A lokacin da ake busa na biyu ɗin nan ne fa idahum qiyamun yanzuruna, sai ga sunan baki ɗayan su sun tsatsaya a filin hisabi. Mutane suna kallon Allah Tabaraka wa ta'ala, suna jiran hisabi. In ka duba Fathul Bari, mujallal na 6, shafi na 497, Ibn Hajar ya ce qala ulama, malamai sun samu mas'ala ta wajen fassara waccan aya ta Suratul Baqara. Ita waccan aya, Allah Maɗaukaki ya ce mana: tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Waɗancan manzanni mun fifita sashi akan sashi. Sai ga rigima ta kaure tsakanin sahabban Annabi Muhammad, an zo ga Annabi. Manzon Allah ya fusata yake cewa: la tufaddilu bainal anbiya, Kada ku fifita tsakanin annabawa. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce ya fifita wani annabi akan wani annabi. Shi kuma Annabi Muhammad ya ce kada ku fifita wani annabi akan wani annabi. Kaka za a haɗa waccan hadisi da kuma ayar Alƙur'ani? Shine Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa malamai sun ga yi ƙoƙarin bayanin fahimtar su, domin babu shakka hadisi dai ya inganta daga manzon Allah, kuma ga ayar Qur'ani nassin ta yadda ya nuna. قال العلماء في نهيه عن التفضيل بين الأنبياء. Malamai suka ce annabi ya ce kada a fifita tsakanin annabawa, inna ma naha an zalika man yaquluhu bi ra'yihi, annabi ya hana ne ga wanda ke faɗa da ra'ayinsa kawai, la man yaquluhu bi dalilin, amma in kana da hujja babu laifi, aw man yaquluhu bi haythu yu'addi ila tanqis al-mafdul, ko kuwa in kana faɗin maganar da za ta kai ga har a samu na ƙasa ta sashin annabi guda, aw yu'addi ila al-khusuma, ko ku zauna kuna ja in ja, Kirista yana cewa annabi na shine Isa ya fi annabin ku, kai kuma kana cewa annabin mu Muhammad ya fi annabin ku. Jayayyan nan tana iya kaiwa ga munaza'a, tana iya kaiwa har ka ji kyamar Annabi Isa a zuciyarka saboda abin da wancan kafiri yake yi. To wannan dalilin yasa Annabi Muhammad yake kar ku yadda ku riƙa fifita wani annabi akan wani annabi. Amma in ka gane hikimar da ta sa annabi ya hana, babu laifi don ka fifita wani. Wasu hadisan su nuna liman yafi, in an tattara maka hadisan da suke nuna ladan yafi sai ka ɗauka babu shakka ladan yafi liman. In an tara ma na liman sai ka ga ai na liman yafi. Ibn Hajar ya ce to in muka ce liman ya fi ladan, la yastalzimu naqsa fadilatul mu'azzin bin nisbati ila al-azan. Wannan baya nuna cewa shi wannan ladanin ya samu na ƙasa ta sashin aikinsa na kiran sallah don an ce liman ya fi shi. Cewa liman ya fi shi baya nuna cewa aikinsa ba shi da daraja. Don haka don an ce wani annabi ya ɗara wani annabi baya nuna cewa wancan annabin yana da naƙasa ta sashin aikinsa. Wasu malamai suka ce wannan hujjan bata isar ba. Annahayu an tafdili innama huwa haqqun fi nubuwwati nafsiha. Malamai kashi na biyu kenan suka ce an hana fifita tsakanin annabawa ne ta sashin annabcin. Da kaulihi ta'ala, kamar inda Allah yake hana mu, qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
A wannan aya Allah Maɗaukaki ya yi mana umarni mu musulmai, an ce mu ce mun yi imani da Allah da manzanninsa gaba ɗayansu, manzannin Allah da littafan da aka aika wa manzannin Allah, mu musulmai mu ce mun yarda da su. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma bambanta tsakanin annabawa, tsakanin manzanni. Allah ya hana mu mu bambanta tsakanin wannan da wannan. Ashe ta sashin annabci babu kyau ka ce ka zaɓi wani ka bar wani. Walam yanha an tafdil ba'd zawati ala ba'd. Amma kuma wannan aya ta 253 da Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, yana nuna cewa Allah ya fifita wani sashi akan wani sashi. Annabawa abu ɗaya ya haɗa su shine annabci, saƙon da Allah Maɗaukaki ya ba su.
Amma ta sashin kyautan da Allah ya ma kowane annabi fa daban-daban ne. Don haka ta sashin annabci haramun ne a fifita wani annabi akan wani annabi. Amma ta sashin wata kyauta da Allah ya ma wani annabi bai ma wani annabi ba, daidai ne ka fifita wani annabi akan wani annabi. In ka yi haka, ka haɗa dukkan ayoyin Allah Maɗaukaki da kuma hadisan manzon Allah. Wannan ita ce bayanin, shine bayanin Ibn Hajar, fahimtar malamai da ya kawo a cikin Fathul Bari. Yace wa qala al-Halimi: al-akhbar al-warida fi an-nahy an at-takhyir إنما هي في مجادلة أهل الكتاب وتفضيل بعض الأنبياء على بعض بالمخايرة. In ka lura da abin da ya sa annabi ya ce kada a zaɓi wani annabi akan wani annabi, rigima ce tsakanin musulmi da bayahude, rigima ce ta kawo ga haka. Don haka abin da ake nufi shine kada a samu jayayya tsakanin musulmi da kafirai ko su ya su akan nuna falalan wani annabi akan wani annabi. Amma ta cewa wani annabi ya ɗara wani annabi saboda wata kyauta da Allah ya bashi, wannan babu ko shakka gaskiya ne. Don Allah ya ce faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita wani sashi akan wani sashi. لأن المخايرة إذا وقعت بين أهل دينين لا يؤمن أن يخرج أحدهما إلى ازدراء بالآخر فيفضي إلى الكفر. Abin da yasa annabi ya irin wannan tsawatarwa, don idan ana samun saɓani tsakanin musulmi da kirista ko ba yahude, ana jayayya wa ya fi tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa, ko tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad, ko tsakanin Annabi Muhammad da Annabi Musa. In aka tsaya jayayya tsakanin musulmi da kafiri, ƙarshenta za a kai ga wata gaba da kyamatar wani annabi zai shiga zuciyar musulmi. In kuwa aka samu kyamar annabi a zuciyar musulmi, to wannan musulmi fa ya kai gaban kafirci. Fa amma idza kana takhyiru musnidan ila muqabalati al-fada'il li tahsil ar-rajahani fala yadkhulu fi an-nahy. Malamin ya ce amma in za a ɗauko Annabi Musa a aje masa babi, Annabi Musa ga irin kyaututtukan da Allah ya bashi, yanda Allah ya faɗa minhum man kallama Allah, daga cikin annabawa akwai wanda Allah ya yi magana da shi, sai a sa magana da Allah a ƙarƙashin babi na Annabi Musa, yana cikin kyaututtukan da Allah ya bashi. A ɗauko Attaura a ce Allah ya bashi. A ɗauko Annabi Isa a ware babinsa a ce shi ma ga irin nasa kyauta yanda Allah ya faɗa a cikin wannan ayan. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. A kawo Annabi Yunus a aje masa babi, ya taɓa shiga cikin kifi, babi ne guda, wannan wata kususiya ce gare shi, ya yi wani zikiri Allah Maɗaukaki ya masa gafarar zunubinsa, ya kuma samu daman shiryar da al'umma mai yawa. A ɗauko Annabi Muhammad a ware masa nasa babi, a ce shi kuma ga nashi falala. In an yi haka ba a saba ma umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa mujallad na 2 shafi na 223 ya ce la shakka hadha huwa sawab, babu shakka wannan fahimta ita ce daidai. Babu laifi don ka bayyana falalar da Allah ya ba ma kowane annabi. Abin da aka hana shine ka ce annabi wane ya fi annabi wane ta sashin annabci, babu kyau. Wasu kuma suna magana kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya kawo irin wannan fahimtar tashi, ya ce innal man'a min at-tafdil innama huwa min jihati an-nubuwa allati hiya khaslatun wahida. Annabci ta hada dukkan annabawa, hali ɗaya ne, la tafadala fiha, babu fifiko a ciki. Ba a cewa Annabi Muhammad ya ɗara Annabi Musa ta wajen annabci, ko Annabi Muhammad ya ɗara Annabi Nuhu ta wajen annabci. Al-Imam al-Qurtubi ya ce annabci abu ɗaya ne, wani bai fi wani ba. In ka ji an ce Annabi Muhammad Ya fi Annabi Musa ko ya fi sauran annabawa saboda wasu kyaututtuka ne da Allah Maɗaukaki ya bashi, ba annabcin kansa ba. Wa innama at-tafdil fi ziyadati al-ahwali wal khusus wal karamati wal altaf wal mu'jizati al mutabayinati. Akwai kyaututtuka da Allah ya ware ma kowane annabi, ba ma annabawa ba, kowace halitta da irin baiwar da Allah ya mata, kowace halitta. Don haka dan an ware wani annabi aka ce ya fi wani annabi ta wajen kyautan da Allah ya bashi, wannan ba a yi laifi ba. Wa amman nubuwatu fi nafsiha fala tatafadal, amma ta wajen annabci shi kansa ba a samun fifiko tsakanin annabawa. Wa innama tafadulu bi umurin ukhar za'idatin alaiha, ana samun fifiko ne ta wasu al'amura waɗanda Allah ya yi kyautansu ga annabawa bayan ya ba su annabcin, ya kuma yi musu kyaututtuka daban-daban. Walidhalika minhum rusulun, don haka cikinsu akwai manzanni, akwai annabawa. Wa ulul azmi, sannan cikin manzannin ma akwai muhimmai mafi girma. Wa minhum man ittukhiza khalilan, daga cikinsu akwai wanda Allah ya riƙe shi a matsayin masoyinsa, maji daɗinsa shine Annabi Ibrahim, Khalilur Rahman. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wa minhum, daga cikin annabawa, man kallama Allah, akwai wanda Allah ya magana da shi mubasharatan. Wa rafa'a ba'dahum darajat, Allah ya daga darajar wasu akan wasu. Haka Allah ya faɗa a suratul Isra'i, wa rabbuka a'lamu biman fis samawati.
وربك أعلم بمن بالسماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Allah maɗaukaki ya ce wa laqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd, ya ce wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ardi. Allah shi ya fi sanin halittan da ke cikin samai da ƙasa. Allah ya san duka halittan da ya aje a cikin sama, ya san kuma halittar da ya aje a ƙasa. Wa laqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd, ya ce kuma lalle haƙiƙa mun fifita wasu annabawa akan wasu. A suratul Isra aya ta 55. A nan suratul Baqara nan ma ya faɗa, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, waɗannan manzanni mun fifita wani sashi akan wani sashi. Can kuma ya ce wa laqad faddalna ba'dan nabiyyina ala ba'd, haƙiƙa mun fifita wasu annabawa akan wasu. Wa ataina Dawuda zabura, muka ba mu Annabi Dawuda littafin zabura. Wannan ya tabbatar da cewa babu shakka Allah ya fifita wani annabi akan wani annabi ta sashin kyautan da ya bashi, kamar yadda Allah ya ba mu Annabi Dawuda littafin zabura. Babu wani annabin da aka taɓa bashi wannan littafin in banda Annabi Dawuda. Wannan falala ce gare shi. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wa hadha qaulun hasan, don haka wannan magana ita ce mai kyau, ka yadda cewa ta sashin annabci babu wani annabin da ya fi wani, amma ta sashin falalafa babu shakka akwai annabin da ya fi wani annabi. Allah ya fifita sassan annabawa ta sashin kyaututtukan da ya ba su. In ka yarda da haka, fa innahu jam'un bainal ayi wal ahadisi min ghairi naskhin. Kenan ka tattaro ayoyin Alqur'ani, ka tattaro hadisan Annabi Muhammad, ka yi aiki da su gaba ɗayansu, baka ce wani ya shafe wani ba. Wal qawlu bi tafdil ba'dihim ala ba'd innama huwa bima muniha min al fada'il. Cewa Allah ya fifita wani sashi akan wani sashi ta sashin kyaututtuka ne. Allah ya ba da falalarsa ga wani annabi irin falalar da bai ba ma wani ba. Wa u'tiya min al-wasa'ir, wa qad ashara Ibnu Abbas ila hadha, fa qala Abdullah dan Abbas ya ce inna Allah faddala Muhammadan ala al-anbiya. Babu shakka Allah ya fifita Annabi Muhammad akan sauran annabawa. Wa ala ahli sama, kuma Allah ya fifita Annabi Muhammad akan halittun da suke sama, mala'iku kenan. Darajar Annabi Muhammad ta ɗara darajar duka annabawa.
Kuma darajar Annabi Muhammad ta ɗara darajar mala'iku. Faƙalu, almajiransa suka ce, bima yabna Abbasin, ta wani hujja kenan faddalahu ala ahli sama'i? Mun san babu shakka Annabi Muhammad yana da fifiko akan annabawa, Allah ya fifita shi akan sauran manzanni, amma cewa Allah ya fifita shi akan mala'iku, ina hujja? Faƙalu, sai ce, ai Allah ya ce ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
A suratul anbiya'i Allah ya ce ya'lamu ma baina aydihim, Allah yana sanin abin da ke gaban mala'ikunsa, wa ma khalfahum, Allah yana sanin abin da ke bayan mala'ikunsa, ya san gabansu, ya san bayansu. Wala yasbiqunahu bil qawli wala yashfa'una illa liman irtada. Mala'iku ba su samun damar ceto sai wanda Allah ya yarda da shi, sai Allah ya gaya musu wanda ya yarda da shi, sannan su samu damar ceton wannan mutumin. Wa hum min khashyatihi mushfiquna, ko mala'iku saboda tsananin tsoron Allah a cikin firgita suke rayuwarsu. Rayuwar mala'ika ta bambanta da rayuwar ka kai ɗan adam. Kai ɗan adam kakan sake kawala har ma ka manta lahira, ko har ma ka manta mutuwa, a kyalkyale da dariya, ban da mala'ika. Mala'ika rayuwarsa rayuwa ce da yake yi a cikin tsoro. Wa hum min khashyatihi mushfiqun. Allah ya ce mala'iku saboda tsananin tsoron Allah rayuwarsu a cikin fargaba suke, a cikin razana, a cikin damuwa. Bayan Allah ya siffanta yadda mala'iku suke, sai ya ce wa man yaqul minhum inni ilahu.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزي جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Bayan Allah ya siffanta mala'iku sai ya ce wa man yaqul minhum inni ilahu, da za a samu cikin mala'iku wanda zai ce ni ma Allah ne, fa zalika najzihi jahannam, wannan mala'ikan za mu saka masa da wutar jahannama. Kazalika najzi zalimin, haka nan muke sakayya ga azzalimai. Ba wai akwai ba ne, saboda dai ka gane mala'ika bawa ne ga Allah Maɗaukaki, ba shi da wani iko. Shi yasa Allah ya baka wannan misalin. Da ma za a ce a samu cikin mala'iku wanda zai ce shi Allah ne, yana ganin ya isa don ƙarfinsa ko don girman halittarsa, Allah ya ce wannan ku sai mun saka masa da wutar jahannama. Abdullahi dan Abbas ya ce ku duba fa yadda Allah ya magana akan mala'iku, ya siffanta su, amma ƙarshen maganar ku duba yadda ya ba da misali a kansu. Bayan an gama siffanta muku mala'iku, Allah ya san gabansu, ya san bayansu, ba su ceto sai da yardan Allah, kaza kaza, to da za a samu wanda zai ce Allah ne, makomarsa jahannama. Amma da aka zo siffanta Annabi Muhammad fa, in ji Abdullahi dan Abbas, Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina, yana magana da Annabi Muhammad. Lalle mun maka buɗi ta nasara, nasarar da muka baka mabayyaniya, nasara ce a fili ƙarara. An ce mabayyaniya domin kowa ya dubi rayuwar manzon Allah ya san babu shakka Allah ya masa taimako. Ko kai yanzu da tsakaninka da annabin aka samu shekara 1400 baka taɓa ganinsa ba, amma wallahi in ka dubi rayuwar Annabi Muhammad ka san Allah ya bashi nasara. A ce duniya an samu mutum kamar miliyan 1000 Kowa yana danganta ga kansa ga wannan mutumin. Kasan babu ɗan adam da ya samu kyauta irinsa. Bayan Allah ya bayyana Annabi Muhammad, shi kuma ƙarshen maganarsa sai Allah ya ce liyaghfira laka Allah.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Su mala'iku da aka bayyana al'amarinsu a ƙarshe, magana sai ta yi zafi. Wanda ya ce Allah ne sai mun tura shi jahannama. Wai ƙarshen maganar Allah akan mala'iku kenan. Amma da aka zo magana akan Annabi Muhammad, ƙarshen magana sai aka ce liyaghfira laka Allah, Allah zai yafe maka ma taqaddama min zambika, duk zunubin ka dai da ya gabata, wa ma ta'akhkhara, da ma na farko da na ƙarshe, duka Allah zai gafarta ma ya ɗaukaka ka. Ba ka ganewa akwai bambanci yanda ake magana da mala'iku da yanda ake magana da Annabi Muhammad, in ji Abdullahi dan Abbas. Almajiran suka ce, ka ce Allah ya fifita annabi akan annabawa, ina hujja? Abdullahi dan Abbas, masanin Alkur'ani, ya ce akwai hujja. Ina ce a suratu Ibrahim Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم.
A suratu Ibrahim Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin, babu wani manzo da muka taɓa aikowa illa bi lisani qaumihi, face da harshen jama'ansa. Kana iya cewa har Hausawa sun samu annabinsu. Wanda ya ce a'a, sai ka buga masa hujja. Babu wata al'ummar da ta shuɗe face Allah ya tura mata annabi. To duk annabin da Allah ya turo a da ba a gaya mana yawansu ba. Abinda Allah ya faɗa, wa ma arsalna min rasulin, babu wani manzo da muka taɓa aikowa illa bi lisani qaumihi, sai da harshen mutanensa. In ma an taɓa turowa cikin Hausawa to Bahaushe ne. In an taɓa turowa cikin Filani fa, to annabin ba Filatini ne. In cikin bare-bari ne, ba barbare ne. In Yarbawa ne, to bai rabe ne ko? Me hikima? Allah ya yi haka ne saboda a katse hanzarin wannan ƙabilan, kada a tashi a lahira Allah zai yi hukunci ga mutum ya ce ai annabin da ka turo mana ni ban jin ma yaransa. To sai Allah ya turo daga yaren naka, mu duk abin da yake faɗa ka sani. Bashiran wa nazira li yubayyana lahum, ko Allah ya turo ma kowace kabila annabi daga cikinta da harshen su saboda ya samu damar yi musu bayani. Fa yudillullahu man yasha, sai Allah ya batar da wanda dama can yayi nufi, wa yahdi man yasha, Allah ya shiryar da wanda dama can an riga an yi nufin za a shiryar da shi. Wa huwa al-azizul Hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima. An tattara annabawa a cikin wannan aya, amma da aka zo kan Annabi Muhammad a suratu Saba'i aya ta 28, Allah ya ce wa ma arsalnaka.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sake Karantawa wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi.
أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Walakinna aktharan nasi.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Shi Annabi Muhammad da aka zo magana a kansa, Allah ya ce wa ma arsalnaka, ba mu aike ka ba ya kai Muhammad, illa kafatan linnasi, face ka je wa mutane baki ɗayansu. Wannan aya fa ita ta shigar da mu, ko kun gane? Wallahi ba dan haka ba da rakiya kawai muke. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, ba mu aike ka ba face ka je ga mutane baki ɗaya, bashiran wa nazira, kana mai albishir, wanda ya bi ka ya tafi aljanna, Allah ka samu ne, wa naziran, kana mai gargaɗi, wanda ya ƙi binka zai tafi wuta. Walakin na aksaran nasi la ya'lamuna, sai dai mafi yawan mutane ba su san haka ba. Allah ya ce mafi yawan mutane ba su san haka ba don mafi yawan mutane kafirai ne. Allah shi kare mu. Ga hadisin da yake Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana sayyidu waladi adama yawmal qiyama, ni ne shugaban 'yan adam a ranar tashin kiyama. Hadisin Abu Huraira, Sahihu Muslim, hadisi na 2278. Manzon Allah ya ce ni ne shugaban 'yan adam a ranar tashin kiyama. Wa awwalu man yanshaqqu anhu al-qabru, ni ne mutum na farko wanda kabari zai tsage ya fito daga cikin ƙasa. Hadisi ingantacce daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shine mutum na farko wanda zai fito daga cikin ƙasa idan an yi busa cikin ƙaho. A sharhin wannan hadisin, al-Imam Nawawi a cikin sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 8, shafi na 37, domin musamman al'imamu Muslim ya yi babi, babu tafdili nabiyyina ala jami'il khala'iqi. Al'imamu Muslim musamman ya yi babi a littafinsa Sahihu Muslim, babu tafdili nabiyyina ala jami'il khala'iqi, babin da yake nuna annabinmu ya ɗara, ya fifita, darajarsa ta fi dukkan halitta. Babi guda. Sai ya kawo hadisin nan, ana sayyidu waladi adama yawmal qiyama, ni ne shugaban 'yan adam a ranar tashin kiyama, ni ne shugaban 'yan adam a ranar tashin kiyama. A'a, banda duniya kenan ko? A kware, har da duniya, har da duniya. Amma dai ya ce ranar tashin kiyama. Me yasa aka ce duniya kiyama kawai, ba a kawo duniya ba? Al-imam an-Nawawi ya ce bi sababi taqyid anna fi yawm al-qiyama yadhharu su'ududu la li kulli ahadin wa la yabqa munazi'un wa la mu'anidun wa nahwuhu bi khilaf ad-dunya, faqad naza'ahu dhalika fiha muluk al-kuffar wa zu'ama'u al-mushrikin. A nan duniya in aka ce Annabi Muhammad ne ya fi daraja, wani kafiri yana iya ɗaga yatsa ya ce bai yarda ba, yana da ‘yar dama. Shi ya fi son misali Annabi Isa ko Annabi Musa. To amma a kiyama fa akwai wanda zai ɗaga yatsa? Babu shi. Shi ne Annabi ya ce to ni ne shugaban ‘yan adam a kiyama. Wannan yana kama da yanda Allah ya magana a suratu Gafir, inda yake cewa fad'ullaha mukhlisina lahu din.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Rafi'u darajati.
رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق.
Yawma hum barizun.
يوم هم بارزون.
Haka ne.
لا يخفى على الله منهم شيء.
Me ya ce a ƙarshe?
لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Allah ya ce fad'ullaha mukhlisina lahu din, ku bauta ma Allah, ku tsarkake addinin nan gare shi, walau karihal kafiruna, ko da kafirai ba su so. Abinda muka kasa kenan, ku bauta ma Allah ko da kafirai ba su so. Yanzu rayuwar mu ita ce a bauta ma Allah amma a lallaba zama da kafirai. Allah shi kare mu. Rafi'ud darajati, Allah fa shi ke daga darajan bawa. Zul arshi, Allah na fa shi ya mallaki al'arshi wanda babu halittar da ta fi shi girma cikin halittun Allah. Yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi. Allah shi yake ma bawa kyauta, kyautan da babu mai yi maka irinta, ya maka kyautar annabci, domin babu kyautan da ya wuce a baka manzanci. Allah ya baka manzanci liyunzira yawmat talaq, domin ka yi gargaɗi game da ranar haɗuwa da Allah Maɗaukaki, yau mahun barizu, na ranar da mutane suke fitowa a filin hisabi. La yakhfa ala Allah minhum shay'un, a wannan rana babu ɗan adam da zai ɓuya ga Allah. A ranar da Allah yake cewa limanil mulku yawma, yau kuma mulki tawaye, sarauta tawaye, mulki na waye a yau? Babu mai bawa Allah amsa sai shi kansa, lillahi alwahid alqahhar. A kiyama Allah yake tambaya yau kuma mulki na waye, bayan an yi busa cikin ƙaho halittun duk sun mutu. Wa zai ba mu Allah amsa yau mulki na waye? Al-imam an-nawawi ya ce ma'a annal mulka lahu subhanahu qabla zalika, a lahira kadai Allah yake mulki, duniya fa mulkin na waye? Nashi ne ko? Amma lakin kana fi duniya man yadda ilmulka, ai a nan duniya akwai wanda ke ganin yana da mulki. To don haka an bari kana da shi din, je ka kana da shi. Shi yasa ko a Fatiha Allah yake siffanta kansa maliki yawmiddin, mai mulki a ranar hisabi. Ya bar maka na duniya, ka je kana da shi din. Amma in aka zo a kiyama wake da mulki? Sai Allah. Don haka yasa ko a duniya Annabi Muhammad shine shugaban halitta, amma a nan akwai mai ja da manzon Allah, yana iya jayayya ya nuna cewa ba annabi ne shugaban halitta ba. Kuma ko da annabi yake cewa ana sayyidu waladi adama yawmal qiyama, ku dubi tawali'u na manzon Allah. Malamai sun ce annabi ya faɗi wannan maganar ba wai don cika baki ko alfahari ba ne, ya faɗa ne saboda isar da saƙon Allah. Don haka yasa da annabi ya faɗa sai da ya ƙara da wala fakhra, ana sayyidu waladi adama yawmal qiyama, sai ce wala fakhra, ana sayyidu waladi adam wala fakhra, ni ne shugaban ‘yan adam, amma wallahi ban gaya muku don alfahari ba, dan dai ku sani ne, saboda saƙo ne na Allah Maɗaukaki. Bal sarraha bi nafi al-fakhri fi ghairi sahih fi ghairi Muslim fi al-hadith al-mashhur. Wata riwaya wacce bata zo a cikin littafin al-Imam Muslim ba, annabi ke cewa ana sayyidu waladi adama wala fakhra, ni ne shugaban ‘yan adam kuma ina gaya muku ba dan alfahari ba ne. Me yasa annabi ya gaya mana? Saboda ya isar da saƙon Allah, kuma wata ni'ima ce gare shi. Ai ni'ima ce a ce shi yake shugabantar ‘yan adam a ranar kiyama. Kuma Allah ya faɗa masa a suratu Duha, wa amma bi ni'imati rabbika. Allah ya ce ma Annabi Muhammad, ka ba da labarin ni'imar da Allah ya maka. Maganar ana yin ta ne da annabi, sai dai ka yi fassaranta ko ka yi tawili ka karkata ta kan wani. Wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith.
Game da ni'imar da Allah ya maka ka ba da labari, shine yake ba wa jama'a labari cikin ni'imomin da Allah ya min a kiyama ni ne shugaban 'yan adam, na fa kuma gaya muku haka ne wala fakhar, ba don alfahari ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan dalili na biyu, na farko ya gaya ma sahabbansa shine shugaban 'yan adam domin Allah ya umarce shi da ya bayyana ni'imar da ya masa, shi yasa yake faɗa. Ba don haka ba wallahi ba zai faɗa ba, don ko bai faɗa ba hankalinka zai nuna maka cewa Annabi Muhammad shine shugaban 'yan adam a kiyama. A yanzu a duniya yana da mutum mabiya aƙalla a ce miliyan 1000. To ai duniyar bata ƙare ba ko? Duniyar bata ƙare ba, daga nan zuwa tashin kiyama miliyan nawa kuma annabi zai samu? Ka kuma yi lissafi tsakanin yanzu da zamaninsa mutum miliyan nawa annabi ya samu. Don haka in aka tashi a filin hisabi ba a haɗa al'ummar Annabi Muhammad da dukkan wata al'umma. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne saboda isar da saƙon Allah Maɗaukaki. Annahu min al-bayan alladhi yajibu alaihi tablighuhu ila ummatihi liya'rifuhu wa ya'taqiduhu wa ya'malu bi muqtadahu wa yuwaqqiruhu bi muqtada martabatuhu kama amarahum Allah ta'ala bihi. Annabi ya faɗa mana ne saboda isar da saƙon Allah gare mu, mu gane darajansa, mu yi imani da duk abin da ya faɗa mana, sannan mu yarda mu kuma yi kwaɗayi da ta ceton da annabi zai yi a ranar hisabi. Wannan hadisi yana daga cikin hujjojin ahlus sunna da suke bayarwa akan cewa Annabi Muhammad ya ɗara dukkan halitta, hatta mala'iku. Hatta mala'iku. Baya ga cewa annabi ya fi annabawa, bi ma'ana darajarsa ta ɗara ta annabawa, kyaututtukan da Allah ya bashi sun ɗara kyaututtukan da Allah ya ma dukkan wani annabi. Sannan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta ɗara ta mala'iku. Wannan ita ce aqidar ahlus sunna, mazhaba ta ahlus sunna, innal adamiyyina afdalu minal mala'ika. Dan adam darajarsa ta fi ta mala'ika, amma ba a duniya ba, in ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, sai an je kiyama. A nan duniya darajar mala'iku ta fi ta ɗan adam, amma in an tafi lahira darajar ɗan adam ta ɗara ta mala'ika, don ko mala'ika yana komawa ya zama mai hidima ga 'yan aljanna. Shi kaga darajar ɗan adam ta ɗara ta mala'ika a kiyama, amma a nan duniya darajar mala'iku ta fi ta ɗan adam, in ban da wasu daga cikin 'yan adam da Allah ya ware, kamar annabawa, ulul azmi minar rusuli ko waliyan Allah waɗanda Allah ya zaɓe su. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar mana cewa la tufaddilu bainal anbiya, kada ku riƙa fifitawa tsakanin annabawa ta sashin annabci. In za ku nuna fifiko, a samu wannan fifiko ya kasance ta wani kyauta ne da Allah ya ma wani annabi, a bai ma wani annabin ba. Mu dakata haka, mu karanta tambayoyi. Allah ya gafarta mana kuskuren da ya auku, Allah ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai. Wannan ya ce, guda nawa ne adadin mata Ina magana tambayar nan ba. Guda nawa ne adadin mata wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mata 11 wanda kowa ya sani. Yake cewa guda nawa ya saka? Sau ɗaya annabi ya saki a rayuwarsa, Hafsa yar Umar, Allah shi kara mata yarda. Nan ma ba ta bar gidan manzon Allah ba ne, sun ci gaba da zama. Sai yake cewa me yasa in ka tashi maganan barin duniya manzon Allah sai ka ce ya mutu, baka cewa ya rasu? Tofa, ya mutu ya rasu, na sai a koma gurin Hausawa. Wato ba a ce ma annabi ya mutu ko? Sai a ce ya rasu. To misali in za mu ce ma Allah yuhyi wa yumitu, Allah yana me? Yana rayawa, yana me?
Yana kashewa, kuma kana iya cewa yana matarwa. Hausar bata ɓaci ba. Idan aka cewa annabi innaka mayyitun, kai mai mutuwa ne, eh, wa innahum mayyituna, su ma masu mutuwa ne. Ya ce kai mai rasuwa ne, su ma masu rasuwa ne. Sai subhanallah, mutane akwai jahilci. Ta mutuwar guda ɗaya ce, ya mutu ya mutu, magana ta ƙare. Wanda ya ce maka akwai bambanci tsakanin mutuwa da rasuwa, sai ka je ka tambaye shi hujjoji, hujjojin da zai baka ko ba iya magana ba. Ayar Qur'ani ko hadisin manzon Allah, inda annabi ya ce kada ku ce na mutu, bayan Allah ya faɗa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kalmar almautu yadda Allah ya ɗora ta akan annabi, haka ya ɗora ta akan dukkan halitta. Da haka babu bambanci tsakanin mutuwar annabi da mutuwar wata halitta. Wanda ya ce maka akwai bambanci, to wannan kuma sai ya baka hujja. Wannan yake cewa mutum ne ya yi wa mace ciki har ta haihu, amma aure bai shiga tsakaninsu ba, sai ya ɗauko ɗan ya kawo gidansa ya haɗa da yaransa. To shin wannan yaron yana da gado? La, wannan yaro ba zai gadonsa ba. Wa ya hana gadon? Annabi Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sa'ilin da mutum ya yi zina da mace ya haifi ɗa, wannan ɗan ba zai gaje shi ba, shi ma ba zai gaji ɗan ba. Ka duba Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 2234. Wannan ke cewa ka taimaka min da addu'a dan wata buƙata ta ta alkhairi, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Wannan yake cewa, what is the repercussion of a government worker that goes to office late and close before the time of closing and collects his salary at the end of the month? Magana ta kare. He's taking haram. Mutumin da zai tafi aiki latti ko ya tashi kafin lokacin tashi, kamata ya a ce ya ƙirga yan sulalla na ojoro da ya wajen aikin, in an bashi albashi ya ce ga naku. Babu ko shakka haramun ne. Mu duba Fatawa Mu'asira, shafi na 166. Na haka kodago ya fi wahala, shi yasa annabi ya tausaya ma ɗan kodago. Cikin sana'o'i da ɗan adam ke dogara da su, babu abin tausayi irin mai aiki na abiya shi, al'ijara. Ya fi abin tausayi saboda nan amana take shiga, ko ba haka ba? Amana tana shiga al'ijara fiye da dukkan wata sana'a da ka sani. In mutum ya tashi noma, in ya yi ha'inci wajen zuba taki, wa yake ma? Kansa yake wa. Sai a lahira ya ce ka yi ha'inci wajen zuba taki, ai gonarsa ce. Amma kai in ka yi ha'inci wajen aikin leburanci, ka ci amana. Don haka yasa aiki na ƙodago ya fi wahala, kuma babu wanda ya zama abin tausayi a rayuwa ta al'umma a karantarwar Annabi Muhammad sai ɗan ƙodago. Yana da haɗarin gaske, Allah shi samu iya ganewa. Wannan ya ce, I want you to please pray for the Muslim students that their exam is coming or and approaching by next month, insha Allah. Allah ya taimake su. Wannan ya ce dangane da bayanin da ya gabata, akwai wani yaro da mahaifinsa yake cikin cuta. Ɗaya daga cikin yaransa ya ce ma ɗaya daga cikin yaransa, kai, yadda babanmu yake cikin irin wannan wahala yake jin jiki, kai mutuwarsa ma ai ita tafi, domin mu samu kuɗi mu ɗan yi menene da na sa ko ne ko da na sha. Ina hukuncin gado ga wannan yaro? Na zai gado, ai bai kashe uban ba tukuna. Ba zai rasa gado ba sai ya ɗauki sanda ya bi uban dan ya buge shi da wuri ya samu gado. Lokacin ne ba zai samu gadon uban ba. Kenan hukun ingancin hadisi da yake cewa duk wanda ya bar sallar la'asar da gangan har rana har zai bata abin nan kai da gangan, Allah zai bata duk ayyukan alkhairin da ya aikata a baya. To wannan magana da kai ka faɗa, abin da dai annabi ya faɗa, wanda ya bar sallar la'asar da gangan aikinsa ya ɓaci. Manzon Allah bai ce duka ba, manzon Allah bai ce alkhairi ba, A taƙaice, abinda Annabi ya faɗa shi ya kamata mu isar. Sai dai in za ka yi naka fahimta, ya ce fahimta ta kaza ce. Babu shakka hadisin ya inganta. Don haka yasa malamai suke ɗaukan sallar la'asar ita ce sallah ta tsakiya ɗin nan, ita ce sallah mafi daraja, saboda ire-iren waɗannan hadisai da suka nuna tsawatarwa akan wanda ya barta yana iya asaran ayyukansa baki ɗaya. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari da riwayoyin littafai da yawa. In ka duba Irwa'ul Ghalil zaka gani shafi a hadisi na 255. Wannan yake cewa, is it Islamical to invite some malam to engage in reciting whole Quran in order to solve problems such as for risiku? To I don't know me yake nufi da risiku kuma protection. Okay, risku. Oh, risku, okay, for risku, arziki kenan ko protection from enemies, successful business, etc., and make the malam happy by giving him some of money as sadaqah and give him the food. Definitely reciting the Holy Quran or praying or paying someone to recite it for any reason whatsoever apart from getting Allah's reward is definitely bid'ah. You can refer to Fatawa al-Lajnat al-Kubra, volume 15, page 100, Tasheeh al-Du'a, page 295. Bid'a ne wani ya karanta Qur'ani ko ya sa a karanta Alƙur'ani dan wata buƙatarsa ta duniya, kuma ko mecece, bid'a ne. Ka sa a karanta ma Alƙur'ani ko kai kai domin wata buƙata ta duniya ba ta da asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka bid'a ne, domin ɗaukan Alƙur'ani ka ajiye masa aikin da.